Yawwa, to tunda yanzu mun gane cewa inci 20 ne zai ishe mu mu yanka flare, babban flare kenan na farko a cikin three steps. To yanzu bari mu fara yanka shi. Idan muka fara yanka shi, sai mu zo mu fitar da sauran. To za mu auna 20 inches a nan haka. Mun auna inci 20 haka, sai mu yi amfani da scissors. Sai mu yanka, sai mu ninko another 20 inches kenan. Mu ninko another 20 inches kofin haka saboda nan zai fita. Haka kenan. Ina so ku gane yadda ake yanka flare masu sauƙi ne, saboda idan mun zo complex masu yanke-yanke za ku fahimta. Saboda sai kun gane wannan sannan za ku fi gane wancan. To nan bari in ga bai kai ba. Zan auna, yawwa, to ya kai inci 20, ya fi ma, ya fi inci 20. To wurin yankan flare ɗin mun ganga saman nan, sai mu auna 20 inches kamar yadda muka nuna muku muna yi. Sai mu auna inci 20 ɗin. Mu auna inci 20, inci 20, inci 20, inci 20, haka nan ma 20 inches. To sai mu amfani da chalk ɗin mu bi mu zana. To kun ga mun riga mun zana wannan ɗin flare ɗin. So ɗayan kuma hanyar da muke zana wannan ɗin flare shine kamar haka. In kuna amfani da irin wannan chalk ɗin zai fi sauƙi haka, wanda zai fi ba ku daidai. Kun ga haka chalk ɗin ya zama daidai akan 20 ɗin haka, wannan ya zama a nan haka. To kawai abin da za mu yi haka, ya kamata a goge nan ya gogu tukunna. In kun goge nan ya gogu, to nan ya tsaya a 20, nan ya tsaya a daidai nan. To kawai kun ga nan. To haka kun ga zai fitar muku da asalin round ɗin nan daidai daidai cif cif kenan. So sai nan tsayin flare ɗin shi kuma mun ce dama 11 ne da 1 inches na lining da zai fita da ƙarin nan sewing allowance ya zama 12. Nan kuma dama mun ce 8 ne, to kun gani nan zai zama 8 ɗin shi. To shi ma nan za mu iya yin wancan method ɗin, mu riƙe daidai inches ɗin da muke so a nan ɗin haka. Abin yana bani wuya ne saboda ina yi da hagu, da dama ya kamata in yi, so ni badame ne. Yawwa, to kun gani shi ma ya fita. To a nan kamun mu yanka za mu gane na step na biyu nawa ne za mu yi amfani da shi. Wannan mu yi amfani da 20, na biyu nawa ne? To step na biyu muna son kar ya kai na ƙasa da inci 2 ne da rabi, 2 da rabi. To kaga za mu cire inci 2 da rabi a nan haka. Abin da ya rage a nan, abin da ya rage a nan zai zama 17 and half. To shi ne za mu yi amfani da shi mu cire Inci a step flare step na biyu kenan. Sai shi ma muna son na ukun shi kar ya kai tsawon shi da inci 2.5. To sai mu ƙara cire inci 2.5, sai mu auna mu ga nawa ne ya rage. Ga zai zama 14 and half. To shi ne nan za mu yi amfani da shi, shi ne na uku. Kun gane kenan. So yanzu za mu yanka na farkon. Yawwa. So wannan shi ne na farkon. Mun yanka ƙasa, za mu yanka sama. Yawwa. To kun ga wannan ya ishe mu faɗin under bust kuma har da ɗan tattara da za mu iya yi wanda nake so mu yi. To na farko kenan. To sai na biyu, mun ce inci 17.5 shi ne zai fitar mana da step na biyu. Step na biyu. So wannan duka za mu yi su da yadin ne. Akwai wanda za ku iya maybe ku yi amfani da satin a tsakiya ko a sama saboda ku yi saving yadin. Amma wannan style ɗin duka da yadin ne yake da three steps. To za mu yi amfani da 17 and half, ko ku ringa sawa ya ɗan fi saboda gudun samun wani ɗan matsala. To in kun ninko 17 and half, sai mu yanka nan gurin kamar 17 ɗin ko 18 ɗin, sai mu ninko shi haka. Ninko shi, mu goge. Mu gani ya kai, bai kai ba. To wannan ya kai. To kun gani, sai shi ma za mu iya amfani da wannan method ɗin mu sa shi a haka 17 and half ɗin ya zama daidai, sai mu riƙe nan daidai, sai mu yanka. Kamar yadda na faɗa muku, ni badame ne, amma da hagu nake yin abun. Da da dama ne kawai ina riƙewa zan ja shi kawai. Yawwa. To kun gani yanzu an fitar da nan kenan, sai a yanka. Yawwa. To in mun riga mun yanka wannan, ba sai mun zo mun wani zazzana ba, sai kawai mu ɗauka wannan mu daidaita shi kawai. Mu daidaita shi kawai haka, sai mu yanka. To kun gani, step ɗaya ya faru, mun samu step na biyu. To sai step na uku, shi kuma mun ce za mu yi amfani da 14 and half a calculation ɗin da muka yi, in ba ku manta ba, za mu yi amfani da 14 and half. To shi ma sai mu ninko 14 and half ko 15 saboda gudun kar a samu matsala. Mu ninko shi haka. Yawwa, to ga 15 nan mun ninko. Haka sai mu ninko shi.
Kai ya kai har ya fi. Shi ma mu ɗan sa iron mu daddanne saboda ya fita da kyau. Shi ma za mu yi mai amfani da wancan method ɗin, mu riƙe 14 and half haka. Riƙe 14 and half haka. Yawwa. In dai kun zana da kyau, to ko kun zo dawowa zai dawo a kan shi. Yawwa. To kun gani? Shi ma sai mu yanka. Yawwa. So kamar yadda kuke kallo, yanzu step na uku ya riga ya fita. Shi ma sai mu yi amfani da wannan ɗayan kawai haka. Kawai sai mu yanka shi. To muna yanka shi, kun ga zai zama three step ɗinmu ya fita, amma ba zan yanka wannan ba. Kun ga three step ya fita. So wannan shine inda ake yanka three step flare. Next za mu nuna muku flare ne waɗanda ake musu wasu kwalliya kala daban-daban. Wannan su ne dai simple simple one, shi ya sa muka fara da su. So idan ku sabon shigowa channel ɗinmu ne, sai ku yi mana subscribe, ku danna like, sannan ku danna ƙararrawan sanarwa saboda a sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Sai anjima.